Jama'a masu sauraron mu, mune muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau dai muna 29 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta daidai da 1 ga watan Disamba shekara ta 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu na filin Afirka mu farka, Alhaji Bubakar ya kwane filin gabas da yamma, kudu da arewa, inda ya yi mana fashin baki na siyasar ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya baki ɗaya, inda ya fara da batun ƙasar Chadi, wanda ta fara shirye-shiryen za ta kori rundunar sojojin ƙasar Faransa daga ƙasar, tare da ita ma ƙasar Senegal tana yunƙurin korar ƙasar Faransa daga ƙasar tata. Sai dai a ɓangare guda kuma an jiyo ƙasar Senegal ɗin na ƙoƙarin hana mutanen Mali shiga ƙasarsu sai da fasfo ɗin ƙungiyar ECOWAS. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu a cikin wannan fili namu mai albarka tare da Alhaji Bubakar. Haka zalika a ƙasar Nijar ya yi batun Lakurawa, wanda ya ce yanzu Lakurawa sun shiga uku a jamhuriyar Nijar, inda sojojin jamhuriyar Nijar suka tura su lahira. Kenan Lakurawa sun koma lahirawa a Nijar. Haka zalika akwai batun babban jirgin ƙasar Rusiya, ƙasar Rasha kenan, wanda ta kawo ma Nijar sababbin makaman yaƙi, tare da batun ƙasar Mali wanda ta fara shirye-shiryen zaɓe. Za ku ji ko me yake akwai ta bakin Alhaji Bubakar domin Afirka farka. Akwai batun gasolik Trans-Saharan Nigeria, Nijar, Algeria, Morocco. Sai dai a ɓangare guda kuma Algeria ba ta so ta samu matsala da jamhuriyar Nijar, amma suna iya kawo ma ƙasar Mali matsala. Ko me hakan yake nufi? Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin namu na yau na Afirka mu farka. Haka zalika Alhaji Bubakar ya gangara siyasar duniya kan batun ƙasar Isra'ilawa da kuma Hezbollah. Faransa, Kanada da kuma Ingila sun ce za su bi umarnin ICC wajen kama Netanyahu. Rasha na shirin amfani da makamin nukiliya zuwa ga ƙasashen NATO. Shirye-shiryen yaƙin nukiliya da alamatar sa'atul kubra, fashin bakin siyasar duniya da ta Afirka daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Ta wannan kenan. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke shi a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ilahu jalla mai duka ya cishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar, ya kuma dafa mana, ya kuma kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa. Masu sauraro, da wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa badu, yan uwana waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, wanda shi ma iya wallafa yanzu da dama duka irin fashin baki da muke yi a kowane lokaci muka yi fashin bakin duka suna wallafawa, tunda da Tuspurle Niger da Malam Habibu Isaka duka suna cikin kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko duka waɗansu fashin baki da muke yi a cikin Ahalin Riyadus Salihin suna wallafa su a saman YouTube, kuna ganin su saman YouTube ko saman TikTok. To kuma da sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da muna hutowa mu fashin baki a game da al'amura da muka gani masu mahimmanci wanda suke faruwa a cikin kasashenmu. To ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari, Allah saka ma da alkhairi. To insha Allahu za mu yi fashin baki na siyasa ta duniya da siyasa ta gida, tunda kun san hili na Afirka mu farka daman shi hili ne kawai na fashin baki na siyasa, ko abin da yake faruwa a gida ko abin da yake faruwa a duniya. To za mu fara da fashin baki na siyasa na Afirka, abin da suke faruwa a nan Afirka. To babban al'amari da ya faru a kwanakin wannan shine wannan kora ta rundunar Faranshi da Chad za ta yi. Ta ga yawun minista na cikin na harkokin waje na Chadi ya fito ya haɗi ya ce sojojin Faranshi daga yanzu za su fita su bar ƙasar Chadi. Shine Abdulrahman Kulumala. Abdulrahman Kulumala ya fito ya haɗi ya ce za su kori rundunar Faranshi. Daman tun can baya mun yi ta kiraye-kiraye na cewa in shi shugaban ƙasar Chadi Muhammad Kaka Debi iya so samu kwanciyar hankali, to ya kori wannan rundunar ta Faranshi, saboda wannan Faranshi su ne suke ba 'yan Boko Haram da 'yan Lakurawa makamai da sirri, duka su suke taimaka musu tunda tare suke tahiya, kashe mu raba ne ake yi. Su wannan proxy ne na tura mulkin mallaka, 'yan ta'addar wannan da aka kirkiro aka watso su a cikin Sahel. To alhamdulillahi shugaban ƙasar Chadi ya ɗauki vraiment une très bonne décision de chasser donc cette base française. To alhamdulillahi on félicite donc le président tchadien et le peuple tchadien même en général. Saboda wannan 'yan runduna ta Faranshi babu wani sauƙi da ta kama Chadi a game da ta'addanci, sai dai karuwa da yake yi, ba dai bai rage ta'addancin nan, sai dai karuwa da yake yi. To amma yanzu tunda shugaba na Chadi Kaka Debi ya ɗauki wannan decision, gaskiya muna maraba, muna murna da zai kori wannan runduna ta Faranshi. Sai kuma mun ji shi ma shugaban ƙasar Senegal akwai wani interview da suka yi da shi da wani journalist français, iya cewa a su ma suna yunkurin su kori wannan runduna ta sojojin Faranshi da suke Senegal. To wannan ba mu sani ba, ba ma tabbatar da wannan ba sai mun gani. Har yayi irin na Chadi ya huto ya ce to za a kore su, za a yi kaza. Hira dai ce suke iya yunkuri dai ne ce su ma suna sa ran za su kore su. To Allah sa hakan ne, kuma Allah sa su kore su. Saboda mu ban mu so yanzu a Afirka duka mu ga wata base ta wayannan turawa na mulkin mallaka, tunda babu wani abin da suke kawo mu wai na dakatar da ta'addanci, sai dai in dai suna nan, sai dai shi wannan ta'addancin wannan ya ƙara haɓaka, ya ƙara ganye kin terrain kenan. Dan haka muna so duk wata base ma ta tura na mulkin mallaka a Afirka a tahi da su, na Amurkawa da na Faransai da na wani, duk su tahi su bar mu Afirka. To a lokacin nan ne za mu san mun samu incin kanmu. Yanzu su cikin yunkurin neman incin kai ne na Chadi suka ce yanzu shekara su 66 da samun incin kai, suka ce to ya isa haka nan, ya kamata yanzu wannan runduna ta Faranshi ta tayi ta bar Chadi, su tayi su bar musu Chadi. Dan haka kenan yanzu in suka koro wannan runduna ta Faranshi, ƙarshen ta muna sa ran su dawo su shiga cikin AES, wanda kiraye kiraye ne da na ta yi tun can lokacin da Kaka Debi ya ci iko da aka yi zaɓe. In kuna tuni, duk wanda suke bibiya ta sun san da na yi wannan magana, na ce ƙarshen ta Kaka Debi zai kori wannan runduna ta Faranshi, kuma daga ƙarshe in ya kori runduna ta Faranshi zai iya shiga AES. Na ce zai shiga AES kafin waɗannan 'yan Senegal kin su shiga, tunda 'yan Senegal kin wannan hal yanzu suna nan suna ta abin ne, ba wanda ya san ina ne suke, ba wanda ya san ina suke. Don haka mun ji daɗin wannan gashi da suna wannan sanarwa da shi minista na harkokin waje na Chadi ya huto ya wallafa a bisa kan shahi na Facebook da duka wayansu bisa kan wani RFI da sauransu, duka sun yi magana.
Na Chadi cewa za su koro na runduna ta Faranshi. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Waɗannan rundunoni na mulkin mallaka, Allah sa duk su ta yi su bar mu Afirka, saboda in suna nan za su yi ta kawo matsaloli, za su yi ta kawo mu matsaloli. To masha Allahu, mun ji daɗin wannan sanarwa da wannan minista na harkokin waje na Chadi yayi, wannan yunkuri na shugaban ƙasar Chadi Kaka Debi na a kori wannan rundunoni. Daman shi Kaka, na ce muku muna sa ran zai iya kore su, saboda alaƙar shi da shi da Niger, yanda yake yawan kai da kawo a Niger, kuma duk wani abu in ya taso za ku gani ya turo tawaga sun zo Niger. To kuma daman ta ai shugaban ƙasar Niger ya ja hankalin su 'yan Chadi na cewa su yi hankali, ga yanda horon shi take fa, tana nan tana tsara waɗannan 'yan ta'adda a kogin Chadi, tana ba 'yan Boko Haram kuɗi da sauransu. Kenan gashin ana gaya musu ne ga matsalar ku, kenan ya kamata ku kula, waɗannan su ne enemikin ku. Les Français la da suke cewa su abakanku ne, amma ba abakanku ba ne, gara ku san yadda za ku yi da su. To a yanzu sun ɗauki wannan shawara, kuma hallo yanzu sun ce za su kore su, kuma insha Allah kore su za su. Eh, kore su za su yi insha Allah. To sai kuma yanda muka ji a kwanan nan, yanda aka yi aran gama da waɗannan sojoji na Lakurawa suka yi yunkurin bayan an fatattake su daga Najeriya, suka ce su shigo Nijar. To da suka shigo Nijar ba su ji da daɗi ba. Sun shigo Nijar ta ga Illela, ina gani suke nema su shigo cikin Kwanni. To daga nan ina gani sojanmu suka aika su lahira. Yanzu sun koma lahirawa ba Lakurawa ba. In suka shigo Nijar za su zama lahirawa ne, lahira za a tura su. Za a tura su ne repos éternel in suka shigo Nijar. To yanzu dai da yawa daga cikin 'yan Lakurawa an tura su hutu na dindindin, an tura su lahira. Eh, sun zama lahirawa ba Lakurawa ba. A Nijar in kuka shigo za ku zama lahirawa. Eh, Najeriya ne suke cin birin su ba babbaka. So a can ma Najeriya yanzu an fara ba su matsala. Eh, tunda na Najeriya akwai harka ta siyasa a ciki. Wa'annan 'yan Lakurawa da su wani Bello Turji su wani mi, shine muka ce inda gwamnatin Najeriya tana so ta yi maganin su, wallahi ba yanda za a yi su samu gindin zama. In rundunar sojoji ne za a ɗauko gaba ɗaya a ka bataliya a zo a ajiye a nan. Ya kamata a ajiye ta. Shekara da shekaru ake kashe bayan Allah a gurin wannan Birnin Kebbin, wannan Sakwatan, wannan Zamfaran nan, shekara nawa ake kashe mutane? In har 'yan Najeriya, gwamnatin Najeriya da gaske take, za ta kawo base militaire babba ta ajiye a gurin wannan, a gani yadda za a yi a riƙa kashe mutane. Yanzu a Nijar da muka ji labarin cewa Lakurawan suna yunkurin su shigo Nijar, ba kun ga bayan da gwamnatin CNSP suka yi, suka ɗauki mataki, aka je aka ce za a buɗe wata runduna a nan Kwanni. A to yanzu ba an je an kai sojoji ba Kwanni da sauransu. To yanzu inda a ce mu ba mu ɗauki matakai ba da sauransu, da Lakurawan za su iya shigo mu Kwanni, kuma hallo su zo su kawo matsaloli da dama. To amma an ɗauki matakai ƙwarara, saboda mu ba ma wasa, ba ma wasa a game da tsaro na lahiya na 'yan ƙasar mu. Kuma alhamdulillahi yanzu kun gani yadda da yawa daga cikin waɗanda suka sa kansu cikin irin wannan abu na ta'addanci da sauransu, da yawa suna nan suna maido makamai a Nijar, saboda irin yanda siyasar da muke tahiya da ita. Eh, ai ko soji ne, soji ma me ake ce ma siyasa? La politique, donc c'est la gestion de la cité. Ya za ka tayi da lamura na al'umma shine ake ce ma siyasa, ba wani abu ba kamar yadda 'yan demokradiyya suka bata sunan siyasa ba. Dole sai ka iya siyasa a komai. In baka iya ba siyasa, to al'amura za su lalace. To yanzu wayannan sojoji na CNSP su da kansu ƙwararru ne, sun ƙware a bisa kan yadda za su yi siyasar su tayi da al'amura. Eh, to kun ga yanzu yadda siyasar tamu ta sa hal muka samu muke shawo kan al'amari na wannan ta'addanci a cikin ruwan sanyi, a cikin hanya wadda ya kamata a zo a zamana ta lumana. Yanzu wayanda suka ɗauki makamai daga cikin 'yan ƙasar mu, ai diya kun ga sun zo sun aje. Kun ga Madaki da jima ya ajiye makamman shi da su da yawa daga abakan shi. Kuma a shekaran jiya kun ga wata tawaga su na FPL kin na su ƙungiyar ta su Madaki, wanda babban nasu shi ma Mahmud Sala, shi ma ya zo ce ya tuba, ya zo ya ajiye. Kun gani da yawa, kun ga makamman da aka amsa, makamai da yawa da motoci suka ka suka ajiye, suka ce sun yi nadama, sun dawo, za su ba da haɗin kai a cikin wannan tahiya da ake ta neman incin kai na ƙasa. Sun gane cewa bin wannan tafarki da suka yi ba hanya bace mai bullewa, kuma ba hanya bace wadda za su sadu da rahama ta Ubangiji. Don haka irin kiraye-kirayen da muka yi ta yi da nasiha da muka yi ta yi na cewa kar su yarda su mutu a bisa kan wannan tafarki, saboda in suka mutu a bisa kan wannan tafarki ba su da wani uzuri gobe kiyama wanda za su ba Allah. Sun zo sun shiga cikin ta'addanci, sun kashe 'yan uwansu, ba su da wani uzuri. To alhamdulillahi sun ji wannan kira da aka yi ta yi, sun samu sun zo sun yi nadama, sun ajiye makamai. Kun ga makamai dai da gwamnan jihar Agadas ya amsa.
Suka amsa, aka zo a nan gurin, suka zo kuma suka yi magana, suka nuna sun yi nadama. To muna kiran saura waɗanda suka shiga cikin wannan hanya ta ta'addanci, in dai 'yan Nijar ne, to ku yi koyi da 'yan uwanku duka da suka ajiye makamai, ku ajiye makamai. Wannan shine abu mahi alkhairi tattare da ku. Waɗannan nasaru su amfani ne za su yi da ku, daga ƙarshe ma in ba ku yi ba hankali ku je ku mutu a cikin wannan tafarki, kuma abu ne wanda ba mai kyau ba ne. To alhamdulillahi, muna gaskiya jin daɗi yadda muke ga 'yan uwan waɗannan wanda suka shiga ta'addanci suna zuwa suna ajiyewa. To wannan muna taya ku murna, kuma ku je ku yi ta astaghfari a game da laihin da kuka yi, Allah ya yahe muku, saboda shi Allah mai gafara ne. Duk irin laihin da kama Allah, in dai baka mutu ba, kai nadama kuma kai at-taubatun nasuha wadda ba za ka sake koma ba, to insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. Allah zai gafarta maka. Eh, tunda dama Allah ya ce duk wanda ba a kama ba a ciki, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, duk wanda suka tuba kafin a kama su, fa alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne. Kenan tunda ku riga kun tuba, ku yi nadama, ku yi astaghfar, insha Allah Allah zai gafarta muku. Ku zo ku kama a ci gaba da ayyuka na ci gaban ƙasa, na hudda ƙasar mu daga cikin wannan kangi na bauta da muka samu kanmu na mulkin mallaka. To muna kiran saura ko wanda suke daga cikin suka shiga cikin abubuwa na a Hulani da sauransu, a ce a kaza kaza Hulani mutanen kirki, yau a samu wasu bara gurbi a ce suna bata ma ƴan uwanmu Hulani suna, babu daɗi. Duk wanda suka shiga cikin wannan abu, wannan ba hanya bace mai bullewa. Wallahi duk wanda ya mutu a cikin wannan al'amari, wallahi zaka gamu da hushin Allah, kuma ƙarshen ta baka da wata makoma sai jahannama. Allah ya yi bayanin su, kuma na yi ta maimaitawa a cikin wannan kafa, da yawa sun sani. Ayoyi da hadisai duka na janyo muku na hatsarin duk wanda ya mutu a bisa kan wannan tafarki. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah da dai ƴan uwanmu na Niger suke dawowa suna nadama, suna ajiye makamai. Eh, Allah saka muku da alkhairi, kuma ku je ku yi ta astaghfari, ku yi ta tuba, ku koma ga Allah insha Allah. To Allah sa mu dace. To wannan shine sai abin da gashi da suna wannan na rikici na Senegal da ita da Mali. Senegal sun ce 'yan Mali ba za su iya shiga Mali ba sai da passport na CEDEAO, wai sai da passport kin CEDEAO, tunda kun san yanzu AES suna nan za su hudo passport kinsu na AES. An zo an gamu an zamana za a hudo passport na AES. Eh, to ana cikin yanzu wannan neman za a hudo passport kin namu ne na AES. Yanzu 'yan Senegal sai suka ce a 'yan Mali yanzu ba za su iya ba shiga Mali, dole sai da passport kin CEDEAO. To kun gani, to shine abin na 'yan Senegal baka gane mushi. Yanzu suna cewa 'yan Mali ba za su iya ba shiga ƙasar su sai da passport kin CEDEAO, wai kuma suna can suna zamna wai da wai suna cewa wai suna yunkurin su kori sojoji na Faranshi. Abin baya da kan gado, abin baya da kan gado. Su dama wani 'yan Senegal tun da aka yi zaɓen wannan, na ce muku sai MPHD democracy aka mumu. Eh, kuma wannan yarjejeniya ce suka yi da Macron da shi da waɗannan su guda biyu kin waɗannan Usman Sonko kin da shi Basiru Diomaye Faye kin da Macky Sall. An zamana ne an yi yarjejeniya, ba za su yi poursuivre kin Macky Sall ba, kuma hallo za su bi duka manufa ta Faranshi. Suka amince, suka yi sunyi, aka ce to za a huddo ku daga prison a dora ku mulki. Eh, dan haka su da wuya ne sukan gare ma Faranshi 'yan Senegal. Duk wani irin maganganu da za su yi, in ba a aikace ba ka gan shi kaka tabbatar. Saboda na gaya muku, 'yan Senegal tun zamanin da aka ba da independence ko kafin ma a ba da independence, suna cikin baƙaƙe na Afirka waɗanda suka yi kusanci da Faranshi. Suna ɗaukan kansu nasaru ne. Aƙidarsu da sauran ƙasashe na Afirka ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne aƙidarsu. Ils ont trahi duka abubuwa da aka da hannun 'yan Senegal a ciki na cutar 'yan Afirka, tun daga Senghor kuma da na Cote d'Ivoire, shi wannan Houphouët da na baku misali, wanda Houphouët da hannun shi a cikin kisa na wannan Thomas Sankara nan abin ne da Burkina Faso. In ka ɗauka su ma 'yan Senegal duka da hannunsu, duka da abubuwan da aka yi ta yi na cutar Afirka da hannunsu a ciki. To sai dai in a yanzu wata generation za ta zo kuma hallo su bi wannan sahu na Pan-Africanist nan da sauransu. To amma har yanzu dai ana nan dai ana gidan jiya noman goji ake cewa ko. 'Yan Senegal duk maganganun da za su yi, ni in ba a aikace ba na gan shi, ba ni iya ma wani in ka'ida shi, in ce wannan in kayyada abin da za su waɗi, in ce eh in gaskata magana 'yan Senegal. A'a, gaskiya mu yi hankali, mu yi taka tsantsan da su. Eh, tunda yanzu har yanzu yunkurin suke a koma sai da yawo, tunda su iya cikin abin da aka ba su ajanda kin su na su yi ƙoƙari su maido 'yan AES sai dawo. Ya AES za ta dawo sai dawo?
A da su Tinubu. Tinubu kamar yadda na ce muku yanzu ma iya farin shi. Ya jefa Najeriya cikin bala'i ya tsere. Duk lokacin da zai jefa su bala'i, in ya jefa su bala'i sai ya tsere ta Ingila ko ta yi horon shi ko shiga yawon shi na duniya. Yanzu ya tafi ya bar baya da kura. Yan Najeriya kullun haushi suke, tsanani na rayuwa, kaza kaza kaza. To su ma ai da laifin su, tunda ai su suka darme ma Tinubun gindi. Wa ka Tinubu iko ba su ba suka kashi. Yanzu ba iya gasa musu aya a hannu ba, iya gasa musu aya a hannu. Tinubu ai su suka taimaka mishi duk yawa, har da malamai suka yi ta yin a zaɓe shi, aka yi ta mishi kamfani a cikin ruwan sanyi ya ci ikon shi, kuma yanzu yake gasa musu aya a hannu. Ha, ga 'yan ta'adda nan suna ta kashe 'yan Najeriya. Ha, amma Tinubu ina ruwan shi? Ai ku ka zaɓe shi ko kuɗi ya baku. Shi wa a ajanda ke shi baya da wani abin da ya ce zai kawo muku na sauyewa. Ta kawai lokacin shi ne ya kamata ya ci, saboda iya da kuɗi, ya sayi mutane diya da kuɗi, wa'yansu an ba su shinkafa, wa'yansu an ba su kaza, shikenan an ba su taliya, shikenan sun je sun zaɓi Tinubu. Yanzu Tinubu yana ya gasa musu aya a hannu. To Allah kyautata, eh, Allah kyautata, Allah kawo ma ƴan uwanmu na Najeriya sauƙi. Amma dole ne su ma ƴan Najeriya sai sun tashi da kansu, saboda Allah ba zai zo bai sake condition kin waɗansu mutane sai ku kun sake da kanku. Wannan ka'ida ce, magana ce ta Allah. Wannan haka Allah ya faɗa a cikin Qur'ani: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo bai shanje kin condition kin waɗansu people, waɗansu mutane, sai ku mutanen kun sake yanayin rayuwarku. Allah ba zai zo ba kawai daga sama ya sake wai al'amarin ku, sai ku kun yi yunkuri. Amma ba ku yi yunkuri kuna nan, ba ku yi gwagwarmaya ba, ku yi komai kuna nan. In kuka fito kuka fara wani mai shikenan, a fito wayansu su baku wannan, a ce a ayi haƙuri, ayi haƙuri, ku zamana haka nan. To dole sai kun tashi kun yi gwagwarmaya. In kuna so ku sauya al'amarinku sai kun yi gwagwarmaya, ba haka za ku zamana ba. Mu 'yan Nijar yanzu nan ba gwagwarmaya bace ake yi. Yanzu kuna ga 'yan ta'adda da suka yi ta ɗaukan makamai, yanzu ba tashi ba muka yi yunkuri da nasiha da dubara da duk wata hanya da ya kamata a bi na a shawo kan wannan al'amari ba tare da an hargitsa 'yan Nijar ba. Yanzu gashi wanda suka shiga ta'addancin ma suna dawowa a Nijar, gashi suna dawowa. Ba ana magana bace wadda za ta ratsa zukatansu, kuma ana sosai a ba su nasiha, a ba su magana, ana amfani da lattijawa, ana amfani da kaza da malamai da kaza. Duka wannan force ne muka yi reunir, yanzu shi yake kai mu ga cin nasara. Muna cin nasara a game da wannan tahiya da muke yi, muna cin nasara. To dole kuma 'yan Najeriya sai kun tashi, sai kun yi takar-takar, ku bar duk wannan rikici-rikici na addini, na aƙida, na wani waye, sai kun dawo wa, sai kun dawo, sai kun dawo. Duka malaman sun gama a guri guda, lattijawa da sarakai sun gama a guri guda. Ku tashi gaba ɗaya ku haɗa kanku, in so ku tunkari Tinubu, ku tunkare shi, ka a samu wani bar gurbi. Waɗansu malamai suna goyon bayan Tinubu, waɗansu suna yaƙa shi. Ina za a yi? Duka malamai da sarakan gargajiya da duka masu faɗa a ji, sai kun gamu guri guda, ku tashi ku tunkari Tinubu gadan gadan. Saboda wannan abin arewa ne fa ake ma, kudu ba su da wani matsala. Yanzu arewa ce duka tattalin arzikin su ya lalace. Dan arewa ne yake wahala, dan arewa ne abin tausayi, babu aikin yi, babu komai. Sojoji da 'yan sanda da wani mai babu salary na kirki. Wai a ce ko 50,000 naira za ta ma mutum wani abu? Nawa ne 50,000 naira? Bai wuce 22,000 ba ko nawa ne? To wannan wai minimum salary ne wai ake so, wai 50,000. Wai suka ga wai yayi, wai a ya kamata ma a rage a 50,000. Wai suka ce 60,000. Gwamnati ba za ta iya biyan 60,000 naira. Naira 60,000 nawa ce? Nawa ce naira 60,000? Ya wuce kuɗin mai da za ka sa. Wannan wai salary ne na mutum. To ya za a yi in aka bashi cin hanci ba zai amsa ba? Dan sanda amsa zai mana. Dan sanda ana bashi wani 60,000, 50,000, aka bashi cin hanci ba amsa ba zai yi? In dan ta'adda ya zo bashi wajen miliyan 1 ba amsa ba zai yi, ya ce huce da makamanka ka kai abin da ka ga dama? Wannan rashin biya mai kyau har da shi iya taimaka ma 'yan ta'adda a Najeriya. Dole sai kun yi maganin shi, dole sai an yi maganin shi. Ba a biyan salary da kyau, ba a taimaka ma ma'aikata masu rauni, ba a zancen su. Wanda baya ci a Najeriya yayi yawa, wani so ɗaya zai ci a wuni a Najeriya. Dole ne sai 'yan Najeriya kun tashi in kuna so ku sake wannan condition kinku, dole sai kun tashi kun yi fafutuka. Amma ku shiga masallaci ku yi ta addu'a, wallahi Allah ba zai zo bai kama muku, sai kun yi riko da sababi. Sai ka yi riko da sababi, ba daga sama Allah kawai zai zo sake muku condition kinku ba. Dole sai kun yi riko da sababi, sai kun yi gwagwarmaya, sai kun tashi kun haɗa kanku da malamai da sarakan gargajiya. Ku huta daga harkar wani siyasa na Tinubu na wani waye, ku zo ku haɗa kanku. Wallahi Allah ku yi saving kin arewa. Ku zo ku haɗa kanku. Arewar wannan ita ce ake targeting, arewa wannan ita ce ake kai ma hari. Ku tashi ku kama jikinku, ku bar wani faɗa na aƙida, faɗa na wani hoto, faɗa na wani wane ne, faɗa na wani kaza, faɗa na wani waliyi, faɗa na wani wane ne. Wallahi ku bar shi.
Wannan nasiha ce nake ma 'yan uwana na Najeriya. Addinin nasiha. Nasiha ce nake muku. Saboda abin da muke gani ke faruwa a arewa iya ba mu haushi, iya ba mu takaici, iya sa mu kuka. 'Yan uwanmu ne, ga wahalar da kuke yi. Ya kamata ku tashi da kanku 'yan Najeriya. To Allah sa mu dace. To yanzu sai mu dawo abin da ya shahi kamar wannan kayan yaƙi da muka gani an kawo a Nijar. Nijar kullum gaba muke ci, alhamdulillah. To tun da 'yan CNSP nan suka karɓi mulki a Nijar, aka yi juyin mulki, kullum ababe ci gaba ne suke yi. Kullum ababe ci gaba ne suke yi. Yanzu kun gani shekaran jiya ko jiya ne za a ce da aka kawo wani ɗirkeken jirgi na Rasha ya zo da kaya na yaƙi, kayan yaƙi na fitar hankali, ga su nan ana ta jibge mu. Kuma kaya har yanzu kawo su ake, saboda mun ce wannan yaƙi babar mun ba shi za su yi. A can da aka samu ƙarƙashin mulkin mallaka mine ne? Saboda ba mu da ƙarfi na soji ne. Kuma a yanzu dole ne za mu sake, nake cewa ko system educative kinmu duka sai an sake da sauransu, wanda yanzu technology ne za mu je mu nema, wanda ya kai a wayi gari mu da kanmu za mu iya kirkira makamai, mu da kanmu za mu iya kirkira burusai, waɗannan alburushi ko les cartouches la suna ake cewa burusai ko yan Najeriya. To les cartouches, a ce mu ma da kanmu muna kera bindigogi. Yanzu technology ce za mu nema. On va chercher à industrialiser donc nos pays. In dai muna so mu samu independence, sai mun yi industrialiser kin ƙasashen mu. Yanzu wannan kuɗi da ake yunkuri a buga lokaci ne, insha Allah za su buga, wa'ansu gaugawa gare su. Harkar federation ma lokaci ne, saboda yanzu wannan ƙasashe a yanzu ne muke nema mu samu mu yi structure kin ababen mu kwa. Mais amma mutane gaugawa gare su, ya beaucoup de panafricanistes wanda suke gaugawa gara a ta yi federation. A'a, yanzu ba lokacin ta yi federation ba ne, a yi aiki bisa kan confederation kin a yanzu dai, voire 5 ans, 6 ans, a ga abin da al'amuran za su ba da. Yanzu Burkina tana ƙoƙari, su ma suna nan suna créer kin ababe da dama, suna nema su yi nationaliser kin duka ressources kin su. Mu ma Niger duka muna nema mu yi nationaliser kin duk wani abu namu na ressources kin mu da gare mu, wanda wannan souveraineté kin, kamar yadda shugaban kasa General Abdulrahman Tiani ce, tana farawa ne ga yanda za mu yi nationaliser kin duka ressources naturelles kin mu da gare mu, ya kasance c'est au profit des Nigériens, pas au détriment de nos concitoyens. Donc kenan wannan shine abin da muke yi yanzu, wannan aikin da muke yi kenan. Kenan yanzu in muka yi aikin wannan, muka yi nationaliser kin duka abubuwan da gare mu, kamfanin mu yanzu ga sunan, kun ga kamfani ana yi iri-iri, ga sunan, za a yi ta kirkira aiki. Yanzu shi yasa muka ce wannan aiki da ake kirkira shine zai ba da dama duka ƴan uwanmu wanda ake walakantawa ƙasashen nan Larabawa su dawo gida. Kuma proposition kin da nake yanzu, waɗannan le gandari gandari da aka yi, duk ƴan uwanmu wanda suke Libi ko Algeria suke son aiki, a ce ana recrutement, recrutement, a samu wata kafa wadda za ta riƙa duk wanda suka fita waje a ce su zo nan, za a je a nan nema musu aiki. Kenan kun ga wannan abin zai sa duka 'yan Nijar waɗanda suke zuwa ana walakanta su su dawo. Aikin da za su samu a gida da biyan da za su samu a gida ya musu ƙasashen waɗansu waɗanda kuɗin da za a ba su da yawa bai taka kara karya ba. Akwai masu samu da yawa, alhamdulillahi, mai da yawa daga ciki ana walakanta su. To muna fata a samu in aka yi industrialization waɗannan ƙasashe namu, 'yan ƙasashen mu duk su dawo. Kenan wannan espace na AES zai kasance guri ne wanda duka 'yan ƙasashen nan namu za su samu aiki, za su samu aiki. To kenan zuwa gaba aka fara saba ko ina les trois pays là, ko kuma yanzu ga Chad. Chad insha Allah tana wa Chad ta shiga AES, tunda Chad suna da alaka sosai da Niger. Ai kun gani shekaran jiya ma da wani daga cikin wannan kinsu, gwamna ne ina gani na Chad, ya zo nan Difa. Tunda Difa da Chad kun gani kamar da yawa ƴan uwa ne, kuma suna harshe guda kusan, akwai Tubawa da yawa daga cikinsu. Kun gani in ka ɗauka akwai Tubawa na Niger da na Chad, duka kusan famille guda ne. Shine shi da kanshi ina ga gouverneur ne na Chad yake gaya ma, gashi da suna Ibrahim Bagadoma, wanda yake shine gouverneur kinmu na Difa, yake cewa Chad da Niger ya ce ƴan uwa ne. Yace kalkai zancen wannan, ya ce harka ta jini ma ta gama mu, dangantaka ya ce ta dan uwantaka na jini ya gama mu, ba zancen wai a ce harshe ba muna horon shi ko ni a'a. A Tubawa ne, akwai Tubawa a Chadi, akwai Zagawa a nan Niger, akwai su a Chadi, duka ga sanan ƴan uwa ne. Kenan Niger kun gani mu daga ko ina akwai lien avec les pays là namu na AES. In ka ɗauka ko na AES kin, in ka ɗauka can wajen Yamai da sauransu, duka 'yan Mali da yawa. Mali kun gani da yawa akwai Zabarma yanda akwai su a Niger. Burkina akwai Gurmance yanda akwai su a Niger. Duka mu mun saba, kamar sannu sannu tahiyar san kan abin ne duka za a saba ne mu gyaggyara abubuwan mu. Daman c'est presque une seule famille, donc kenan famille guda ce. Kenan za mu gamu ne kenan duka mu gani ga abubuwan mu yanda za mu yi na bunƙasa tattalin arzikin mu, wanda 'yan ƙasashen nan duka za a iya ba su aiki. Kenan voire 6 ans, 5 ans, 7 ans ana iya zancen fédération. Ko na Amurka.
Kafin su ta yi fédération yadda suka ɗauki wajen 50 ans ko plus ke sa. Mais mu kuma kawai komi gaugawa ake so a yi, kuma in aka je aka fara gaugawa, aka samu wani ɗan akasi, aka samu wani ɗan matsala en cours de route, kawai shikenan kuma hallo al'amura su lalace. Kenan gara a yi fondation ta kirki, sai an yi fondation. Mais yanzu confédération bai hana komi, kowace ƙasa dai tana da souveraineté kinta, kowace ƙasa tana da wannan kinta, amma akwai abubuwa da muke da point en commun, kamar bisa kan monnaie, bisa kan défense, bisa kan kaza. Kenan wannan in muka gani a tahiya ta yi tahiya zuwa gaba, insha Allah kuma hallo sai a yi wannan fédération kin. In ma wai ba mu ba ne wannan génération kin, wata génération ce. A yanzu dai confédération kin a tahi a yi ta aiki bisa kan confédération kin. Mais kala a tahi da gaggawa a ce kawai ci sha biya yanzu ba a yi ba 3 ans, 4 ans a ce fédération za a shiga, wanda ba a kare ba histoire kin monnaie, ba a kare ba histoire kin waɗannan ababe na industrie na waye na waye, duka ba mu kare ba. Aka zo aka yi wani constitution, aka yi wane ne, aka gaya za a yi tafi abubuwan. Kawai su mutane so suke kawai a yanzu les panafricanistes là wayansu suna ta gaugawa, dole sai an ta fédération. A'a, komi sannu sannu ake bin shi. Na Amurka da suka ta fédération sai da aka ɗauki lokaci wa, a confédération suke da jimawa, sai da aka ta lokaci, aka ɗauki lokaci, a lokacin nan ne aka zo aka ta fédération. Don haka mu ma mu riƙa koyi da irin waɗannan abubuwa na bi sannu a cikin al'amura, saboda gauga wataran in aka yi ta za a yi nadama. To kenan mu ba a sannu. A yanzu dai confédération kin c'est bon, abubuwa suna tahiya yanda ya kamata. To Allah sa mu dace. To sai mu dawo a game da kamar yadda na ce kun gani dai makamai da aka kawo na Rasha. To wannan makamai da aka kawo za su ƙara ƙarfafa mu sur le plan défense, yanda yanzu duk waɗansu annamimai da suke nema su kama wani hare-hare da sauransu za mu yi maganin su. Yanzu kun gani dai mu dai abin da ya shahi 'yan ta'adda Nijar diya suna ajiye makamai. To duk wanda 'yan ta'adda da za su zo wanda ba 'yan Nijar ba ne, da yawa za su zo, in ma sun turo kowane iri ne suke turowa, za mu iya fuskantar su. Mais amma mu ban mu so ne 'yan uwan mu su riƙa shiga ciki, wanda dan uwa da dan uwa ne zai kashe juna. Shi yasa muke kiran duk wanda suke shiga cikin wannan ta'addanci, ko a Nijar ko a Nigeria, 'yan uwanku ne kuke kashewa. Amma a kawo wasu baki can, wasu Laraba Laraba su shigo ko wasu Nasara Nasaru, wannan su ne sosai za mu ratattake su. Wannan makamai saboda su za a kawo su a ajiye a dankame, ko horon shi gobe ta ce za ta dawo. Yanzu aka yi wasu shekaru, horon shi ta isa da kanta ta huto ta zo ta tunkare mu mana. Muna da komi, muna da makamai wanda za mu iya tunkarar horon shi nan da ɗan lokaci. Horon shi ko ita a buɗe mata hanyar, a buɗe frontier ta shigo mana. In ta shigo ina za ta kai labari? Makamman nan shi yasa muka ce har yanzu mu ci gaba da sayan wannan makamai. To alhamdulillah, kun gani dai mu inda kuɗin mu suke tahiya ana sayan makamai, ga su nan ana ta yin ababe na taimaka ma al'umma. Kullum muna jaddada muku kenan, duk wanda za su zo su riƙa sa muku aka da cewa a wane ne wane ne, demokradiyya kaza kaza, demokradiyya ba abin da ta mumu, ba abin da ta yi sai ci baya da ta kama mu. Taw sai mu dawo Mali. Mali na ji ana cewa ana zancen élection, kamar yadda a lokacin kun ga matsalar taso ta Mali, na ce a ni ban na sa bakina, saboda matsala ce wadda ta shahi 'yan Mali, wanda su za su yi gérer kin wannan matsaloli nasu kwa. Wanda waɗansu suka yi ta kuskure, suka shiga suke zagin Choguel, suna qualifier kin shi da traître, suka yi lyncher kin shi, abin bai yi kyau ba ko kaɗan. Ana cewa ya ka zancen élection. To yanzu gashi nan su da kansu gwamnatin na Mali suka ce a za a yi élection, gashi za a hudo calendrier na élection da sauransu. Wanda shi Choguel kin ya ce ya yi korafi, ya ce shi bai ji ba labari, kawai sai a cikin kafafe can ya fara jin labari cewa za a je ko za a yi élection, za a yi wani. Sun yi forum national kinsu da suka yi tun can 2021 kenan, a nan suka yi clause, suka yi komai da komai, waɗanda clause kin ne da aka yi shi ya zo ke musu rappeler shi Choguel. To amma waɗansu ils l'ont mal compris, suka fara zagin shi, suka fara qualifier kin shi de tous les mots, wanda nace ban ji daɗin shi ba. Shi Choguel in a ce c'est un traître, wanga gashi da suna Ibrahim Traoré ya décorer kin shi. Ibrahim Traoré ya kiraye shi, ya tahi Burkina, ya bashi yabo, ya bashi gala ta yabo, ya ba Choguel. Choguel, c'est lui qui est l'un des cerveaux na wannan AES kin. To amma Français suna so ne su gama 'yan AES, suna so su yi fragiliser kin wannan révolution kin ta Mali, shi yasa suka yi ƙoƙari su raba Choguel da shi da Assimi. Wannan abin da na gaya muku kenan. Wannan France ce duka à la manœuvre, duka su ne suka yi duk wannan abin da suka raba Choguel da shi da Assimi. Assimi bai da laihi, Choguel bai da laihi, amma makiya Mali su ne suke da hannu, kuma da yawa suka shiga cikin panafricain kin wannan, suka shiga suka fara compliquer kin abin, suka fara ɗaukan côté pris. C'est pas bon, abin bai kyau ba. Mais amma akwai wanda suka yi adalci da yawa. In kuna so ku je ku shurari abin da 'yan Afrique Media suka yi, su ban da kanikin wannan, wallahi sun yi magana mai adalci fiye da duka sauran wannan panafricanist da suka fito suna zagin Choguel. Ku je ku shurari Afrique Media, su ban dakani me suka faɗi a game da Mali. Su sun san matsalar Mali, suka ce sun sani, suna zuwa can, sun sani, suna da rapport da waɗannan gwamnatin na Mali, sun san abin da ke faruwa.
Kuma kamar yadda na ce ba yau ba, na san akwai matsala, na ce kuma je sais que sai ya yi dégénéré, sai an zo ga wannan stade kin kuma ga abin da yake faruwa. Allah kiyaye, Allah haɗa kai 'yan Mali, Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES daga sharrin Faranshi. Mais la France a célébré ça. Faranshi sun yi murna, sun yi murna. In ka tayi duka bisa kan wani LCI, wani waye, France 24 waye, zancen ne suke yi, menene kai Choguel yi waye kaza, dan su ƙara gamawa, su ƙara hasa wuta. To wannan abu bai yi ba, wannan abu bai yi ba. Allah kama ƴan uwanmu na Mali mahuta, kuma Allah haɗa kansu, Allah haɗa kansu. To yanzu sun ce akwai élection da za a yi, tunda Choguel ya yi reprochen wannan, ya ce an ce a bar parti politique, je san parti politique c'est trop, ya ce a rage, ya ce kuma daga baya sai ya ji an ce ana ta ana créer wa'ansu parti politique. Kenan yanzu in suka fara shiga cikin wannan haraka ta siyasa, c'est pas bon, c'est pas bon, c'est pas du tout bon. Wannan ni analyste ce nake, abubuwan da muke hangowa ne, abubuwan da muke hangowa ne a Niger. Ni ai shawara nake badawa, in na ga abubuwan da za su cuce mu zan gaya ma in ce to ga shawara da nake ba CNSP, mu ba abun mu a sannu, lokaci zai zo wanda in ya kama za a zo a yi forum national inclusive, a yi duka ababe, amma sai mun samu garde-fous da sauransu mu daddora, wanda dai wannan révolution kin tamu za mu ƙara wannan kinta ne, renforcer kinta ne, ba dai ba mu kawo wani abu wanda zai weakening, wanda zai affaiblir kin wagga révolution kin. Ni duk abin da zai affaiblir kin révolution kin mu ba ni santa. To amma in aka shigo cikin waɗansu ababe, to Allah kiyaye. Shi kadai ne, shine abin da muke kullum muke jan hankali. To so yanzu déjà yanzu akwai calendrier da suka ce 2025 ya kamata a ce za a yi élection a can Mali. To don ka yanzu dai ba su hudo aka ba da détail ba ga ababen da za su faru, mais c'est que sûr kenan za su ta yi su yi élection. Don ka Allah ya tabbata alheri, Allah sa wannan shine mafi alkhairi ga su 'yan Malikin, kuma Allah haɗa kan 'yan Mali, Allah haɗa kan 'yan Mali su yi hankali kar su haɗa fiye cikin wannan na horon shi, kar su haɗa, saboda Mali tana da ennemi da dama. In kuka ɗauka de l'autre côté akwai Algeria. Algeria tana iya sa hannunta a ciki. Algeria ita a game da Mali za ta iya yin komai. Wancan 'yan rebelle kin nasu na Azawad tana taimaka musu, tunda buzaye ne, kuma akwai Tinzaouaten ta Algeria, akwai Tinzaouaten ta Mali. Mais amma na ce abin da ya shahi Niger, Algeria ba ta da matsala ko guda da Niger. Algeria duk abin da zai samu Niger ba ta so. Ina gaya muku dan da yawa ina magana da 'yan Algeria, ba sa son duk abin da zai shahi Niger Algeria. Kuma vraiment suna da wannan projet kin na gazoduc wanda ils tiennent beaucoup sur ces projets là na gazoduc kin nan, suna tutiya da shi. Kuma shi yasa suka ce za su yi ƙoƙari su gani duk wani abin da zai taimaka ma Niger sun yi, ko da bisa kan haraka ne na patrouille. Yanda na ji daga bakin wata 'yar Algeria ce wadda ake ce ma Linda Larbawi, tana hawa ita ma bisa kan social media, musamman tana zuwa wannan radio kin nan For You Media. Me da tana zuwa Africa Media, ta fasa zuwa, yanzu For You Media ke zuwa, a can take duk wani fashin bakin ta da saura. Tana yaba ma Niger a kowane lokaci. Mais su harkan Mali, tun wannan accord d'Algérie kin da Mali ta huta, ba su ji daɗi ba, kuma sun ba da kuɗin su, ils ont investi bisa kan haraka na recherche na haraka ta pétrole kin nan, bassin de Taoudeni kin nan, sun ba da kuɗin su, ina ga an 2006. To wannan tun shine suka gani kamar yanzu Mali ta musu dan wani abu na zagon kasa, yanzu da yake sun ga sun samu gashi da suna abin ne ya ɗan Rasha da wani mi. Dan haka yanzu kuma wannan abin da suka zuba kuɗin su kenan ba za su yi asara ba, ba za su yi asara ba. To kenan suna ta zagon kasa, suna ma Mali zagon kasa. Me amma abin da ya shahi Niger fa, Algeria ba ta da matsala da Niger. A bisa kan haraka ta ci gaba da Algeria, lalle za mu samu ci gaba da yawa. Mais amma abin da nake cewa, dole ne Algeria tahiyar mu da ita daban, kuma mu tahiyar mu da Mali da AES daban. Ba dan su da can da Algeria da Mali bisu shiri ba, mu ma za mu ce bambar dole ne sai mun zo mun yi rompre da Algeria ko ni harkar diplomatie, kowa intérêt kin shi ke dibawa. En géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que d'intérêt. Mais ça, c'est comme ça. Kowa intérêt kin shi ke défendre wa. Wannan ina gaya muku haka. Algeria muna da intérêt sosai da ita, ita ma tana da intérêt da mu. Kuma da haka Algeria komi ta suke, kowai da ake cewa ana walakanta mutane, ita Linda tana hodi, tana cewa ai Algeria da yawa 'yan Niger ga sunan, c'est des gens, ils vivent bien là-bas, suna rayuwa da kyau, ils n'ont aucun problème avec les Nigériens, voilà. Donc gashi gashi waɗanda suke zawa ma da yawa waɗansu ana cewa kaza mai ba suna profiter ne su shigo ta ga Niger, mais amma ba su da matsala da 'yan Niger. Kun ga yanzu duka projet kin da gare su a Niger, suna investir da kyau, suna sosai, suna ƙoƙari, suna abubuwan da za su ga sun yi renforcer kin alakarsu da su da Niger. Saboda projet kin nan na gazoduc, Niger za ta ci riba, Algeria za ta ci riba, Nigeria za ta ci riba. To Maroc de l'autre côté, Maroc batta so wannan projet kin na gazoduc na Alger, Niger, Nigeria ya réussir.
Ita kuma tana nema ta yi sabote kin shi. Ita ma Maroc tana iya 'yan ta'addal ma ta ba su wa'ansu kuɗaɗe da wa'ansu abubuwa don su ka cikas a wannan kotar. Suna iya yi, ina gaya muku. Kar ku taɓa tsammani wai a dan yanzu su Maroc suna nema wai su ba mu wai gashi da suna su ba mu wani opportunité pour avoir l'accès à l'Atlantique, waye waye kai ne wannan duka. Voilà, su suna nema su yi sabote kin shi wancan projet kin na Algeria ne. Mu kuma projet na Algeria c'est le projet wanda ya yi sauƙi, kuma projet ne wanda DCP ake so ya fara aiki kwa. Da an ɗauki approximativement aka ce kamar 2027, me yanzu tana yiwa ba zai kai 2027 ba ma, tunda da yanzu suka ce dai 700 km ne saura komi, d'après da su expert kinsu Algerian wanda nake bibiya, tunda Algeria ina bibiya su sosai, suka ce sai 700 km ya saura. Nigeria presque déjà duka an kare. Na Niger ma suka ce su da kansu ma ils vont essayer de financer da sauransu. Suka ce kuma yanzu suna patrouille da su da 'yan Niger duka, c'est pour surveiller wannan les travaux là da ake yi na gazoduc kin nan, saboda shine Algeria suke renforcer kin wannan alaka su da su da Niger. To wannan shine abin da ke faruwa a game da Algeria da Niger. Algeria da Niger ba su da matsala. Algeria ba ta san duk wani abin da yau a lokacin da aka ce za a kama Niger hari, me yasa Algeria ta tashi ta ce ba ta yarda? A wannan ministre des affaires étrangères kinsu babu inda bai tafi ba a duniya fa. Ni na gani, na bibi duk abin da ke faruwa a Algeria, babu inda bai tafi ba. Ya tafi sai yawo, ya tafi Bruxelles, ya tafi Belgique, ya taho Amurka, ya taho ONU, ya ce ka a saki yaƙin nan amma Niger. Saboda mi Algeria suke wannan? Saboda wannan projet kin nasu. A yanzu Algeria sun yarda wa'ansan ta'adda su zo su mamaye Niger, ko su da kansu ne Algeria za su iya zawa su kama ma Niger dan su fatattaki wannan yan ta'addal wanda za su kaci kasa a wannan projet kin. Algerian za su yi wannan. Saboda mi? Saboda yanzu Europe ba ta da gas. Algeria tana gani c'est un grand projet. A wannan projet kin nan na gazoduc kin na Algeria suna vraiment suna tutiya da shi. Tunda aka kashe, aka buge wannan pipeline kin nan na Rasha wanda ake ce ma Nord Stream 2 kin nan. To wannan Nord Stream kin Amurka su suka bige shi. Trump da kanshi ya faɗi shekaran jiya, ya ce ai mu muka bige shi. Trump ai shi wasa yake yi. Eh, ai da ai ɓoye ɓoye ake yi. Trump ya ce ai mu kun ya ce an ce wai mu wai we are not tough on Russia. Ya ce we are tough on Russia. Ya ce wane ne ya sabotage kin? Ya ce wannan pipeline kin na sai ce mu ne Amurka, mu muka fasa shi. To wannan da wannan gazoduc, wannan gashi da suna Nord Stream kin nan, pipeline kin nan daga ƙasar ruwa ke, a daga ƙasar ruwa ke huciya ta yi Almanya, Almanya ita kuma ta ba Europe gas. To sai suka fasa shi a lokacin da za a shiga wannan yaƙi na Ukraine, aka fasa shi. To da aka fasa shi, yanzu Europe ba ta da gas. Ba shi bai sa wannan le chancelier allemand la ya kai iya yawo Afirka, ya tafi Nigeria, ya tafi Ghana, ya tafi ina ne, yake ta yawace yawace saboda gas. To yanzu Algeria, in muka samu wannan projet namu yayi na gazoduc kin nan, gazoduc kin nan namu wanda shi kuma c'est pas coûteux. Gazoduc kin Niger, wannan Nigeria, Niger, Algerie, ça va coûter 13 milliards de dollars. Wancan shi kuma wajen 27 milliards, 30 milliards na Maroc, wannan Nigeria sai da Maroc. Na Nigeria da Maroc menene? Sai ai traverser kin wajen 13 pays zai traverser wa, wajen ƙasashe 13 zai traverser, kuma ta cikin ruwa zai bi. A ta cikin ruwa zai bi. To a yaushe ne zai kai gaci wannan? A to su kuma suna nan suna alaka ne da les Émirats da wani waye. Su Maroc da Emirates suke aiki da wani Amurka da wani mai akama musu da wannan gas, wannan gazoduc kin nasu ya réussir. Me na Algeria gashi nan déjà ya kusa karewa. A l'intervalle de wani 3 ans, 2 ans duka ya kare. Eh, to shi kuma na Maroc wa, na Maroc c'est vraiment, c'est un peu difficile, mais suna da kuɗi, ils ont les moyens, kuma suna da waɗanda suke kama musu kamar les Émirats là da su wani Qatar da wani mi. To Qatar bata so wannan na Algeria kinan da na Niger da na Nigeria ya réussir. Su ma suna iya financer kin terrorism dan le Sahel, dan ayi empêcher kin wannan projet kin na gazoduc na Niger da Algeria da Nigeria. Eh, to kenan suna iya suka sa terrorism a Nigeria da Niger, kenan zai wannan projet kin namu zai samu cikas, zai samu cikas na gazoduc kin nan. Maroc tana iya sa hannunta, Qatar tana iya sa hannunta, saboda Qatar in wannan projet ya réussir, kenan ita ma zai rage mata marché, a marché européen da take samu na gas. Tunda ita Qatar miye arzikinta? Gas ne arzikin Qatar, ba wani abu ba. To yanzu wannan gas kin namu na Niger da Nigeria da Algeria ya fara shiga Europe, kuɗi za mu yi da yawa. To shi yasa Algeria ba ta son duk wata matsala ta faru a Niger, saboda Niger c'est un centre. Le Niger est géopolitiquement et géostratégiquement très important. Raison pour laquelle beaucoup de pays, hein, suke nema su gani sun yi détruire kin Niger ko sun samu Niger. Amurka me yasa ba su so ba suka fita daga Niger? Saboda wannan duka ababe ne. Eh, on a une position vraiment très importante géopolitiquement. Donc shi yasa ba su so su fita daga nan. To.
Algeria ta san wannan. Algeria ta san wannan. Amma yanzu Algeria abin da ke faruwa Mali ai daɗi suke ji. Daɗi suke ji. Daɗi Algeria take ji. Ni ina bibiyar Algeria, na san duk abin da suke yi. Daɗi suke ji, babu ruwansu da Mali. Su in wani matsala ta samu a Mali, c'est pas leur problème. Mais problème kinsu shine kal matsala ta faru a Niger. Ils étaient prêts, ko da CEDEAO ce za ta shigo Niger wata yaƙi, Algeria ina ga in ya kama ta shigo su ma da yaƙi su yi protéger Niger za su yi, saboda wannan projet nasu sun zuba kuɗi diya ba su yi asara. Wallahi ministre des affaires étrangères kinsu babu inda bai tafi ba pour défendre le Niger. Ai da har da aka kare abin nan ana dambar wannan ta CEDEAO da Algeria mi ta propose ba ta ba 6 mois za a yi na transition, da muka ce musu a'a, suka ce to shikenan a bari. Ba sa san duk abin da zai ka cikas da mu da su. Eh, ba sa san duk abin da zai ka cikas. Yanzu ji suke a lokacin nan ko 'yan CNSP ba za su tada alkawali da suka yi tun lokacin su Bazoum da sauransu. To da suka gani sun zo sun ma 'yan CNSP magana, suka ce a game da wannan projet na gazoduc ya, sai suka ce a ke CNSP ta ba su garantie cewa wannan projet kin ba abin da zai taba shi. Suka ce a to shikenan, yanzu kenan a yi ta tahiya. Sun yi magana da CNSP, suka ce musu a vraiment il faut compter sur nous, donc rien ne va affecter vraiment ce projet de gazoduc, donc j'ai soyez rassurés quoi, donc ba abin da zai faru quoi. To tun daga shi Algeria hankalin sai kwanta da Niger, suka ce to shikenan, tun da yanzu daman su matsalar su ai babu ruwansu da wani régime wani ma ya tafi in iya so, in dai wannan projet kin nasu na gazoduc yana za a respecter, suka ce to shikenan a yi tahiya. To kun ga abin da yake faruwa kenan. Algeria ba sa san duk abin da ya matsalar ta shahi Niger. Shi yasa nace ko 'yan Niger da suke Algeria suke samun matsala da saura, yau in muka tashi dai muka tayi muka zauna da Algeria muka musu magana abin da ya shahi 'yan Niger, wallahi za su iya dakatawa duk wani abu da suka ga suna inda muka buga baton ko kun ga alakar mu da mu da ku, amma ban ma jin daɗi yanda 'yan ƙasar mu ake cewa Algerian suna walakanta su. Za su ce a mu ba mu sani ba wallahi kaza kaza. To kuma sojoji ko 'yan custom kin ku magana, vraiment 'yan ƙasar mu suna ba su wahala, kuma hanyar da za a samu a musu facilité duka kamar yadda 'yan Libi kin suke waɗi da 'yan Algeria na passport da sauransu a yi. Mu dai muna fata dai ƙasar mu dai ta samu kwanciyar hankali, wannan les industries la da za a samu a abubuɗe da sauransu, muna neman muna fatan duka 'yan Nijar su dawo gida. Ni wannan shine addu'a ta. Yanzu harka yanzu kun ga wannan gandari gandari da ake yanzu, galmin wannan da muke yin noma na albasa, duk waɗannan wanda suke wani Algeria, Libi, waɗanda dai ba aikin kirki ba gare su a Libi da Algeria, a samu ekoki ekoki waɗanda ka ɗauka mini duka wajen galmin nan, kwannin nan ana a kwannin ni da na sani hal abdiga ana shibka, ana shibka. Lokacin ina tune muka tayi duka hal gonakai na abdiga muna tahiya, akwai su a kwanni da sauransu, a gyaggyara gonakai da yawa na abdiga coton kin wannan. A nan gida kuma za mu riƙa yin tissu kin mu, mu riƙa yin ɗinkin mu kamar yadda Burkina suke yi. Muna da coton fa a kwannin lokacin da ana coton fa da kyau fa. To ga galmi albasa, albasar mu in ka ɗauka dalla su région waɗannan ko ina Niger take bata albasa. To mu kawo duka matasan nan na Libi a ba su les ressources waɗannan duka wannan ONAHA ta yi aiki, duka abubuwan da gare ta wanda ga sana aka sa duk a kawo su a gyara waɗannan les terrains là na galmi da na kwanni da sauransu, duk wanda suke waɗannan suke exode kinan da saura a maido su. In ka ɗauka wajen Difa ga tattasai ga wane ne, Niger muna da terrain gashi nan inexploité, muna da des terres arables waɗanda ga sunan za a iya a zo a yi exploiter su, kuma zai ƙara tattalin haɓaka tattalin arzikinmu. Da wahala da za mu je mu riƙa yi ba wani kuɗi ake samu na kirki ba, ga walakanci. A gyaggyara gurin nan duka, a samu wani centre, wani service wanda za a yi créer wanda kawai waɗanda suke les immigrants, waɗanda suke dans les pays là maghrébins da sauransu, a ce ku dawo, kowa ya zo gashi nan, a zo a rurrubuta duka ga gurare da ake so a kai mutane a yi dispatcher su a ba su aiki. Wallahi ku gani yadda tattalin arzikin mu zai haɓaka. Wajen Tillabéri ga shinkafa ga wane ne duka ga guri muna da terrain, ya za mu je wata ƙasa ma? Kenan wannan su kaɗai sun isa su sa mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire. On a des jeunes très courageux, muna da matasa masu ƙoƙari 'yan Niger. Wallahi aka kasu duka aka sa su cikin wannan aiki, mi za su yi a wani Libi, mi za su yi a wani Algeria, mi za su samu a can da ba su same shi ba a gida? Gashi za su samu salaire, za su samu komi par mois da sauransu, za su yi aiki kuma za mu samu kuɗi, zai ƙara ma économie mu. To Allah sa mu dace. To don haka wannan shine abin da ya shahi kenan fashin baki na Afirka, abin da suke faruwa. To yanzu sai mu je abin da ke faruwa a duniya. Abin da ke faruwa a duniya, sai mu koma yanzu Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya, ran mercredi aka ce a yi ceasefire tsakanin Hezbollah da su da abin ne ya da su da Israel, da su da wannan gashi da suna Yahudawa. To yanzu bayan an ce a yi ceasefire kin wannan kenan cessez-le-feu aka ce za a yi na 2 mois, shine aka ce za a yi cessez-le-feu pour 2 mois 60 jours. Mais ran mercredi aka yi signé kin accord kin, amma le jeudi déjà Israel ta tada wannan accord kin.
Wanda na ce muku Yahuda babu wani alkawari da aka taɓa ɗauka da su suka cika shi. Mi Qur'ani take gaya mu? Allah ya ta ɗauka alkawari da su, mi suke cewa? Wa iza akhadna misaqakum, ha? Allah ya ce wa rafa'na fawqakum ad-dur, ha? Khuzu ma atainakum bi quwwatin wasma'u. Mi suka ce? Qalu sami'na wa asaina. Allah ya ta ɗauka alkawali da su, amma kai su ce qalu sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba. Dan haka Yahudu babu wani alkawali da zaka ɗauka da shi ya cika. Sun kangare ma Allah, sun kangare ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kake tsammani za su ma Amerika da'a ko za su ma United Nation da'a? Ba wanda za su ma da'a Yahudu. In kaga ƙarshen su ya zo, ƙarshen duniya ya zo. Kamar yadda muka yi bayani a game da ilimin akhir zaman, wanda suke bibiya a jiya na yi fashin baki a bisa kan Hausar wannan gashi da suna a cikin Ahalin Riyadu Salihin, waccan kafata wadda nake fashin baki, wadda kafa ce ita musamman ta addini ce. To a cikin Ahalin Riyadu Salihin na yi tsokaci a game da matsalar wannan ta Gabas ta Tsakiya, yanda l'implication eschatologique de ce conflit israélo wannan palestinien. Don kenan akwai eschatology a cikin wanda shine ake cewa ilmu akhir zaman. In kana so ka gane wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya, to dole sai ka san wannan eschatology kin. Yau wannan da kaga Amurka tana kama ma Isra'ila duka iya cikin eschatology. Dan ba yanda za a yi kai explique kin ya aka duk abin da Isra'ila ce Amurka za ta yarda da shi. To sun ɗauki wannan abu ne, aƙida ce, addini ne suka ɗauka taimaka ma Banu Isra'ila. Kuma saba musu kamar ka saba ma Allah ne, saboda Banu Isra'ila suna ce musu ils sont les peuples élus de Dieu, suna cewa su ne they are the chosen people. Kenan sun ce they are the chosen people, Allah ya zaɓe su, su ne. Eh, kenan su ne suka ce mutane waɗanda suka yi kowa daraja a duniya. Eh, haka suka wadi a cikin Qur'ani, suka ce su yayan Allah ne kuma Allah ya hisan su. Allah ce ƙarya kuke yi, ko ba haka ba? To don wannan shine al'amarin da yake faruwa yanzu. Babu wani alkawali, babu wata yarjejeniya da aka taɓa ɗauka da Banu Isra'ila suka yi respecte. To yanzu ran mercredi aka yi sun kin accord kin, jeudi suka kai hari ga Hezbollah, suka je suka yi attaque kin wani maison d'armement, inda gida inda suke magasin na armement kin Hezbollah da waɗansu gurare suka yi attaque. Suka ce a kaza, kuma suka yi attaque kin wani hospital, suka ce wai hospital kin ma wai makamai ne yan Hezbollah suke ajewa. Hospital nawa suka yi attaque? Al-Shifa Hospital ba sun yi attaque kinta ba a Gaza? Ba sa respecte kin wani abu, ba abin da suke respecte. Suna kashe innocent, suna kashe bayin Allah a ko ina. To wannan shine. Kuma International Criminal Court sun ba da gashi da suna arrest warrant, sun ce a kama Netanyahu duk inda aka gan shi. Karim Khan, wanda shine gashi da suna prosecutor wanda yake na wannan ICC, shine International Criminal Court, to ya ce a kamo mishi Netanyahu duk inda aka gan shi. Canada da Horanshi da Ingila sun ce za su yi coopérer, suka ce za su ba da haɗin kai. Da Canada da France da Angleterre suka ce za su ba da haɗin kai duk inda aka ga Netanyahu. Karim Khan ya ce a kamo mishi shi. Shi Karim Khan kin nan ma musulmi ne. Ya ce a kamo Netanyahu wa duk inda aka gan shi a kamo shi. Amma Netanyahu ya ce ba su isa ba a kama shi. Ya je ya kawo korafi gurin Amurka. Akwai wani senator nan ganin Etats-Unis da ake ce ma Lindsey Graham, ya ce in suka saki suka yi coopérer, ya ce sai Amurka ta sanctionne kinsu. Wasu Amurka ta sanctionne kin duk wanda ya ce ya kama Netanyahu, saboda Amurka ba wai Amurka bace uwar gidan Isra'ila ko Isra'ila ita ce uwar gidan Amurka. Ina gaya muku gane wannan, saboda Netanyahu shi kadai ne ya isa ya zo Amurka, ya zo Congrès Américain ya ba da speech. Ba wani a duniya da zai zo nan ya tara Congrès Américain sai Netanyahu. Shine uban gidansu, daga ya zo patron kinsu ne, in ya zo dole za su taru. To waye mai gida? Wane ne yake sawa? Wanda ke sa shine mai gida, ai ba wanda ake sa ba. Wanda ake sa ba shi ba ne yaron gida kenan. To Netanyahu shi ke sa Amurka ta yi abu. To wannan shine shi nake so ku gane. To dan haka abin da ya shahi Rasha, Rasha yanzu kun gani wancan ICBM da Rasha ta tura ma Ukraine. ICBM kuma na ce muku wani makami ne wanda yake iya ɗaukan makami na nukiliya. To ta tura shi ne ba tare da makamin nukiliya ba, amma ta ce next time, prochainement, ta ce za ta tura shi da makamin nukiliya. Duk ƙasashen da suka turo makamansa a cikin territoire russe, ta ce za ta aika musu arme nucléaire. Kenan yanzu duniya tana gak da shiga cikin yaƙi na nukiliya. Shi yasa na ce shirye-shirye ne na yaƙin duniya na uku, wanda in ba mu yi hankali zai rikide ne koma yaƙi na addinai. Shine za ta koma une guerre civilisationnelle entre donc les civilisations na civilisation musulmane, chrétienne da sauransu. Za a fada cikin yaƙi. Yaƙin daga ƙarshe dai zai koma yaƙi na addinai. Abinda nake so ku gane. To yanzu wannan ICBM kin nan da ya tura tana da capacité na ɗaukar arme nucléaire, sai ya tura ta sans arme nucléaire. Kenan prochainement ya ce zai aika arme nucléaire ga ƙasashen na OTAN, su ne Amurka da Ingila da Faranshi, tunda su ne ko suke nema su. Ingila ta turo makaminta, Ta ba Ukraine makami mai dogon linzami, ta ba su missile de longue portée, sun jefa cikin territoire russe. Haka Amurka ta ba su missile de longue portée, sun tura cikin territoire russe. Yanzu Horange tana yunkurin ita ma ta ba da ko su turo dakare. To shi kuma Putin ya ce ya sake doctrine nucléaire kin shi, yanzu prochainement in suka wannan zai utiliser kin arme nucléaire. Kenan ça serait une guerre nucléaire. Kenan duniya za ta shiga cikin wani sabon yanayi, kamar yadda na muku magana a game da Addukhan, wanda suke bibiya ta ahalar Riyadus Salihin tuni sun wallafa shi, akwai shi a saman YouTube, kuna iya ganin shi saman TikTok. Duka na yi magana a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku, a game da gashi da suna Alamatu Sa'atul Kubra. Duk ku koma Hausar wannan gatar suna Al'umma TV saman TikTok da YouTube, ko kuma ku koma Tuspurle Niger, shi ma ya wallafa shi a bisa kan YouTube, duka za ku same su. To Allah sa mu dace. To don ka kenan duniya tana shiga cikin wani sabon yanayi, Allah kiyaye. Zan dakata daga nan tunda an yi awa 50, wannan an yi minti 50, sorry, mun yi minti 50, ya isa haka nan. Kamar yadda aka saba kullum ana 50 minute unar, tunda shi wannan hili ne na fashin baki na siyasa, kenan ababen yawa gare su. Kuma shi yasa nake magana da sauƙi, yan uwa kenan ku gafarta mini in nace sannu sannu zan riƙa magana, to sai na yi awa 1.5 kenan, tunda fashin baki ne ake, ababen yawa gare su. To Allah sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan. Abinda muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. To kenan insha Allahu sai wani karo kuma in mun gamu, in wasu al'amura sun bujuro masu muhimmanci, ko da ba wai ran Lahadi ba, zan huto kenan kuma a yi fashin baki. Afirka mu farka, muna cikin ƙalubale iri-iri. Afirka mu farka. To wannan shine kenan, zan dakata daga nan insha Allahu sai an Allah sake sada mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.